Yau Alhamis 22 ga watan Yuni shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Baba, sakataren harkokin wajen Amurka ya tabbatar da cewa yunkurin China na faɗaɗa ayyukan tattara bayanan sirrin soja a Cuba abin damuwa ne ga Amurka. Ana tsammanin cewa sama da mutum 30 ne suka mutu a sanadiyar nutsewar jirgin ruwa a tsibirin Canary Islands a Spaniya. Sannan karar bindigogi da makaman artillery a babban birnin Khartoum da Omdurman ya sake jefa fararen hula cikin rudani.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji fashin baki akan shirin ƙarin albashin shugaban ƙasa da manyan jami'an gwamnatin Najeriya wanda ya kai sama da kashi 100.
Wato na yadda da masu korafin cewa yadda ake ta matsalar rayuwa, gashi an janye tallafin mai da sauransu. Wato wannan kamar ba lokacin da ya kamata a ce an bijiro da ita wannan magana ba ne ba.
A Jamhuriyar Kamaru kuma, gwamnatin ƙasar ce ta tashi haikan domin ganin rage almubazzaranci da dukiyar ƙasa da jami'an ta ke yi. Kamar kowace safiyar ranar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Domin Iyali na Alheri Grace Abdu. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan kashin farko na labaran duniya.
Ga labaran duniya. An ci gaba da gwabza kazaman fada a safiyar jiya Laraba tsakanin sojojin Sudan da rundunar tsaro ta RSF a ciki da kewayen Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na sa'o'i 72 ya ƙare. Yayin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ya ƙare a jiya Laraba, karar bindigogi da makamai a Khartoum da birnin Omdurman ya sake jefa fararen hula a cikin fargaba. Wani mazaunin Khartoum, Ammar Hassan, ya ruwaito jin karar bindigogi a yankin sashen kere-kere na soji, wani yankin da ke ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar wanda rundunar tsaron RSF ta yi yunkurin karɓe ikonsa lokuta da dama ba tare da samun nasara ba. Sojojin Sudan da RSF sun kwashe sama da watanni 2 suna gwabza fada, inda suka lalata babban birnin ƙasar tare da haifar da tashin hankali a Khartoum da kuma yankin yammacin Darfur. Sama da mutane miliyan 2.5 ne suka gudu daga gidajensu a bisa alkaluman Majalisar Ɗinkin Duniya. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 3 ta haifar da wani yanayi mai sauƙi a sakamakon dakatar da faɗar. Kana mazauna Khartoum da Omdurman sun samu damar fita daga cikin gidajensu domin nemo abinci. Dan shugaban Amurka Joe Biden, Hunter Biden, ya amsa aikata ƙananan laifuka biyu a wannan makon, yayin da 'yan Republican suka ce amsa laifin da ya yi ba zai hana su ci gaba da binciken shugaban ƙasar da iyalansa ba. 'Yan Democrats kuma sun ce laifukan ba su kai waɗanda ake tuhumar tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da su ba. Shugaban Amurka ya nuna goyon bayan shiga ɗansa Hunter Biden, wanda ya wata yarjejeniya da masu gabatar da ƙara na gwamnatin tarayya a game da tuhumar ƙin biyan haraji da laifin da ya shafi mallakar bindiga. 'Yan jam'iyyar Republican a majalisar dokoki kamar kakakin majalisar wakilai Kevin McCarthy suna sukar matakin ma'aikatar shari'a na amincewa da wannan yarjejeniyar. McCarthy ya ce idan kana babban ɗan adawar siyasar shugaban ƙasa, ma'aikatar shari'a za ta yi yunkurin tura ka gidan gyara hali, amma idan kai ɗan shugaban ƙasar ne, sai ka samu hukunci mai sauƙi. Su kuwa 'yan Democrats sun ce wannan misali ne na yadda tsarin shari'ar Amurka yake aiki kamar yadda ya dace. Wani masanin tarihin siyasa a jami'ar George Washington, Mata Dalek, ya ce wannan wani al'amari ne da ba a taba gani ba a tarihin siyasar shugabancin ƙasar Amurka.
To an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. A jiya Laraba ne hukumar tattara haraji da tsara albashi a Najeriya ta ce tana shirin ƙarin kashi 114 a kan albashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa da kuma gwamnonin jihohi da 'yan majalisu da ma manyan alkalai da sauransu. Batun da ya haifar da cece kuce a ƙasar. Malam Hassan Jibiya mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a nan Amurka. Ya mun sharhi akan yadda yake kallon batun ƙarin albashin a ƙasar da ma'aikata ke kokawa akan rashin albashi mai gwaɓi, yana mai cewa.
Gaskiya abu ne wanda yake da za a iya tambaya a kai, alal misali, amma ni a fahimta ta, wato wani aiki ne aka faro da shi tun watannin da suka gabata ko shekarun da suka gabata na wannan hukuma wadda take Ita aka ba wa alhakin duba albashin su wa'annan shugabanni, wato shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, 'yan majalisu da alkalai da gwamnoni da sauransu, su duba yanayin albashinsu da yanayin tsari na rayuwa da yanayin tsarin rayuwarsu da abin da mulki yake buƙatar su da su yi. To suka zo suka ba da wannan shawarwari na ganin cewa ya kamata a ce an ƙara wannan albashi, wanda an ce rabon da a ƙara masa albashi tun shekarar 2007. Wato na yadda da masu korafin cewa yanda ake ta matsalar rayuwa, gashi an janye tallafin mai da sauransu. Wato wannan kamar ba lokacin da ya kamata a ce an bijiro da ita wannan magana ba ne ba. Amma abin da nake gani kuma, ai ina ganin cewa kamar wani fata ce mai kyau ga tunda yanzu haka akwai maganar neman ƙara wa ma'aikata albashi su ma saboda wannan raɗaɗi na janye tallafin mai. To ai kaga ba yiwuwa yanzu wannan magana ta bijiro a ce kuma su za a hana na gama gari baki ɗaya. Ina ganin muka jira muka ga aka yi hakan, to lalle lalle masu sharhi da korafi suna da hurumi da za su fito su yi wannan korafi. Amma wannan aiki ne wanda aka fara shi tun a waccan gwamnatin, ba yanzu ne ba aka kirkiro shi. Wani aiki kamar rahoto ne yanzu aka gabatar.
Yawa, to kamar yadda ka ambaci ƙungiyar kwadago, a baya an hana ta yin yajin aiki akan janye tallafin man fetur, sai kuma gashi an ce shugabanni ko kuma za a kara ma shugaban kasa da dai manyan 'yan siyasa albashi a wurin kashi 100 da 'yan kai. Ba ka ganin za ta ga kamar an yaudare ta ko kuma a abin da ake yi ba talaka ake tunani ba?
Eh, gaskiya kamar yadda na ce maka, wato lokacin da aka bijiro da wannan maganan kamar bai dace ba. Amma aiki ne aka faro tun daga waccan gwamnati, yanzu ya kai gabar da za a ba da rahoto a kan shi da abin da kuma ake ba da shawara a yi. Kirare da za a ci gaba da yi shine ya kamata su ma sauran ma'aikata na ƙasa baki ɗaya, yanzu ana fatan cewa wannan magana da ke tsakanin kasan an ce ma ƙungiyar kwadagon ta dakatar da yajin aikin ta, za a duba wannan korafi kamar yadda ita gwamnati ta yi masa alkawari, za a duba wannan korafi na ƙara albashi saboda gwamnati ta yarda cewa janye tallafi ya jefa mutane cikin wani mawuyacin hali. To abin da za mu zura ido mu gani shine shin gwamnati tun daga wannan magana ta bijo, tun da kila da ba a gabatar da wannan rahoton a bayyana ba, kila ba za mu lalle lalle wato a san cewa da an ƙara albashin ba. Amma yanzu tun da an san cewa su waɗanda suke shugabanni za su samu wannan ƙarin albashi har sama da kashi 100, to ka ga ai ina ga wannan labari ne mai daɗi ga ita ƙungiyar kwadago da ma'aikatan ma Najeriya. Ba wai abin da za a ta mamaki ba, to wani makami ne da za su iya komawa da shi wajen teburi na ainihin wannan muhawara da za a tafka kan magana cewa ya kamata a ƙara albashi, sannan an yadda za a ƙara, kashi nawa shin za a ƙara ma ma'aikata, shi ne nake gani.
To Malam Hassan, kana ganin akwai buƙatar gwamnati ta fito ta yi bayani, ta bari abin nan 'yan ƙasa su san cewa wannan aiki ne na wata hukuma da doka ta ɗora mata, amma ba wai gwamnati ce ta ce a yi ƙarin albashi ma ainihin shugaban ƙasa da manyan 'yan siyasa ba?
Kwarai kuwa, ya kamata a ce duk wata gwamnati da ta san abin da take yi tana da ainihin wani mai wato kare muradunsu ko kuma yada muradunsu da kuma warware irin wa'annan maganganu idan sun taso a kafafen yada labarai. Ya kamata a ce sun fita tun yau da maganar nan ta bijiro ko tun jiya ne, a ce sun fita kafafen yada labarai suna ainihin yin bayani kan me ya faru har wannan maganar ta bijiro, yadda aka yi aka zo a wannan mataki. To saboda in ba haka ba gwamnati za ta yi bakin jini, ta fara da wani irin bakin jinin da zai wahala ta iya wato gyarawa. Ana fama da raɗaɗin janye tallafin man fetur ɗin nan. Ga abubuwan yau da gobe, komi kayan masarufi sun ƙara tsada. Harkar kayan sufuri komi ya ƙara tsada, kuɗin mota ne, kuɗin mashin, kuɗin adaidaita sahu, komi ya ƙara tsada. Ga rashin wuta ana ta fama da shi, ga kuma yanayi na hutu da sallah da za a shiga. So bai kamata a ce a wannan gaɓar ba A ce an bijiro da irin wa'annan maganganun, shi yasa su ainihin jami'an yada labarai wanda suke wakiltar gwamnatin tarayya ya kamata a ce wato sun fita a kafafen yada labarai suna ta ainihin warware wannan maganan da kuma yin ƙarin bayani cewa ga abin da wannan magana take nufi, ba kuma albashi ne da za a ƙara ba ko za a yi yau yau ɗin nan, ainihin sai shugaban ƙasa ya ɗauka ya kai majalisa sannan kuma a iya abin nan a iya ainihin aikatar da shi, aiwatar da shi.
Malam Hassan Jibiya kenan, mai shirya kan harkokin yau da kullum, ɗan Najeriya mazaunin nan Amurka. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Sama da bakin haure 30 ne ake fargabar sun mutu bayan da wani ƙaramin jirgin ruwan kwale-kwale da yake kan hanyarsa zuwa tsibirin Canary a ƙasar Spaniya ya nutse a jiya Laraba, a cewar wasu ƙungiyoyin da ke kula da al'amuran bakin haure waɗanda suka soki lamarin Spaniya da Morocco na rashin kai agaji da wuri domin ceto fasinjojin jirgin. Kungiyoyin Walking Border da Alarm Phone sun ce jirgin na ɗauke ne da kimanin mutane 60. Cibiyar da ke gudanar da ayyukan ceto a tekun Spaniya ta tabbatar da mutuwar mutane biyu daga cikin kwale-kwalen, waɗanda suka hada da wani ƙaramin yaro da kuma wani mutum. Kana sun bayyana cewa jirgin ruwan sintiri na Morocco ya ceto mutane 24. Wannan bala'in ya janyo suka daga 'yan rajin kare haƙƙin bakin haure waɗanda suka ce jirgin ruwan yana yankin da ƙasar Spaniya za ta iya kai masa ɗauki bisa dokokin duniya. Ma'ana, Madrid ce ya dace a ce ta jagoranci aikin ceton a maimakon Rabat. Yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala ziyarar aiki a Beijing domin inganta dangantakar da ta yi tsami tsakanin Amurka da China, jaridar Wall Street Journal ta ruwaito cewa Beijing ta fara tattaunawa da Cuba domin yiwuwar wato kafa cibiyar China ta horon soji a tsibirin. Blinken ya tabbatar da rahoton a ranar Lahadi a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a London. Tun farkon watan nan dai, Blinken ya tabbatar da cewa China ta kafa cibiyar aikin tattara bayanan sirri a Cuba tun shekara ta 2019. Wata mai magana da yawun bakin ma'aikatar harkokin wajen China ta ce ba ta da wata masaniya a game da wata yarjejeniya tsakanin China da Cuba. Ta kuma kara da cewa fatar Beijing ita ce ɓangarorin biyu za su mai da hankali akan mahimman batutuwan da za su inganta batun amana da zaman lafiya da kwanciyar hankalin yankin.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Bayan kwashe shekaru da dama da shugaban ƙasar Kamaru ke gargaɗi kan barnatar da dukiyar ƙasa da jami'an gwamnati ke yi ba tare da samun nasara ba, shugaban ya umarci firaministansa da ya sake jan hankalin ministoci dangane da wannan batu, inda shi shugaban ya fi mai da hankali a kan makudan kudade da ake kashewa wurin balaguron jami'ansa da kuma yawaita amfani da man fetur fiye da kima. Maimunatu Sadu na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto ta aiko mana.
Ba karo na farko ba ne da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya yake yunkurin ɗaukan mataki kan ƙauracewa almubazziranci da gwamnatinsa ke yi tun a shekara 2014 har zuwa 2020, inda ya bi hanyoyi da dama saboda ya cimma manufa kamar canza gwamnatinsa, amma kuma ba a cimma nasara saboda yana yawan sake maimaita daga cikin ministocin nasa, inda ya sake jaddada kira ga gwamnati bisa ga haɗuwar ministoci ranar 27 ga watan Afrilu 2023, inda firaministan ke umartan takwarorinsa da rage almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati. Sakamakon wannan cece kuce da ke yaɗuwa a sassan Kamaru, hakan ya sa wasu daga cikin 'yan siyasar Kamaru kamar Vincent de Poliede, mamba ne a jam'iyyar PCRN, ya tofa nasa kamar haka.
L'état de notre pays.
Gwamnatin ƙasar Kamaru tana rayuwa cikin almubazziranci, kuma mutane sun fi mayar da hankali ne kan bukatunsu ba na al'umma ba. Har kuma idan ba su iya mutunta matakan da shugaba Paul Biya ya ɗauka ba, da wuya a samu ci gaban lamarin.
Gérés en fonction de leurs propres intérêts.
Raymond Moise Ngijol Ngom, babban mamba a jam'iyyar SDF, Social Democratic Front, ya koka dangane da almubazzaranci da ake fuskanta a ƙasar.
Que quand nous voyons le train de vie,
Yayin da muke ganin salon rayuwarsu da na makusantansu, ya kamata ku gane ba za su amince a yau da a cire musu hanyoyi na more rayuwar ba. Mun karanta a shafukan sada zumunta, wajen ma ajiyar motocin kawai abin ka zo ka gani ne, da kuma a yayin bikin ranar haɗin kan ƙasa da ya gudana cikin watanni da suka gabata, motocin da aka jeranta an kiyasta a sama da biliyan 10 na Faransifa.
Était estimé à plus de 10 milliards.
Sanin cewa yana da matuƙar wahala a aiwatar da gyare-gyare a tsarin siyasar da aka kwashe shekaru 40 ana yi, inda Raymond Moise ya sake yin bayani kamar haka.
Il n'y a pas de volonté politique pour réduire.
Babu wata manufa ta siyasa don a zahiri a rage tsadar rayuwar gwamnati. Matukar dai 'yan ƙasar Kamaru za su ci gaba da dafawa wannan gwamnatin baya, na yi imani cewa babu abin da zai canza. Don haka ya kamata 'yan Kamaru su ɗau matakai wajen yankewa wannan gwamnatin hukunci. Ya kamata a fara daga kan 'yan majalisar dokoki da ya kamata su yi aiki kamar yadda ya kamata.
Que rien ne changera.
Wani babban ɗan siyasa ne da ya buƙaci a saye sunansa ya tofa nashi kamar haka.
Les députés eux-mêmes sont déjà choyés. Ils sont choyés.
Su kansu wakilan ana rarrashin su ne, hakan ya sa duk wasu abubuwa da suka mallaka yana mantar da su gudanar da ayyukansu, kamar kula da bukatun al'umma da wasu ayyuka, kamar tabbatar da kuɗaɗen da za a gudanar da wasu ayyuka, da kuma su kasance masu sa ido ga lamuran al'umma.
Le budget d'investissement. Est-ce que les députés jouent le rôle de contrôleur?
Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
Ya gaida Maimunatu Sadu da wannan wato rahoto da ta aiko mana. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Ku malamai, kamar wannan abin ya shafe ku kuma misali wannan matsalar da ake magana na duk da kun yi karatu, amma wasu daga ciki ana zargin ku cewa idan al'amari ya bujuro ba kwa tsaya ku karanta shi ku fahimce shi, kawai sai ku hau mumbari ku faɗi matsaya. Ba ka ganin watakila irin waɗannan abubuwan su ma suna mayar da hannun agogo baya, musamman akan abin da shafi matan da matan nan mutane masu da ake buƙata a ririta su misali?
Tambayar da muka ce ku biyo mu bashi kenan makon da ya gabata, inda kuma za mu tashi kenan yau a tattaunawar da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya jagoranta da masu ruwa da tsaki da suka hada da Barista Aisha Aliyu Tijjani da Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo da kuma Ustaz Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda ya bayyana cewa.
Gaskiya ne wannan abu da ka faɗa, haka ne. Maganar malamai wani lokacin ko a mafi yawan lokuta su ma kamar ragowar mutane akwai gandar a ma fahimci abu tukuna sannan a yi bitarsa. Yanzu kamar shi wannan GEO ɗin, wannan Gender and Equal Opportunity Bill ɗin, ai sai da aka yi masa karatu na ɗaya a majalisa ba a yi farga ba, aka yi masa karatu na biyu ba a yi farga ba. Albarkacin 'yan jarida, wanda su kuma 'yan jarida ku aikin ku shine fito da labari, siyar da labari, labari ya yaɗu a duniya. Kuma idan za ku tashi ai kuna da hanyoyinku na da turanci mu ce packaging, yadda za ku kaddamar da labari. To akwai provocative headlines da wato wani tsari na adireshi wanda ko ya tsokani wani ko ya zaburar da wani ko ya tada hankalin wani. Kawai mu abin da aka ce mana, ana zaune yanzu majalisa za ta gabatar da doka, ba ma kujiri ake cewa ba, za a yi dokar daidaita mata da maza a rabon gado. Aiko ana faɗar haka sai muka ji manyan malamai a mimbari, ba za mu yadda ba. To alhamdulillahi abubuwa da yawa sun faru sakamakon wannan. Wannan sai mana allura, abin da ka ce ba a yi din sai aka yi. Muka karanta dokar, Muka bi muka bi, hankalinmu yana kan rabon gado. Sai da muka zo kan daidai inda aka magana rabon gadon, sai muka ga abin da aka ce shine mata ana ba da shawara ko ana a ba su equitable share, wato kaso na adalci. Shi kuma equity interpretation ɗinsa, fassararsa zai koma ga al'ada ne ko addini. Lala abin da za a yi shi a Kano, kamar yadda malama ta faɗa, ba lallai shi za a yi shi a Ekiti ba. Suna da tsarin su na al'ada, wasu kuma sun fi girmama tsarin su na addinin da aka saukar a sama. To muna da wannan abun. A wannan abun sai muka ci karo da wata tsuntuwa. Manyan malamanmu sai muka sa su su taɓo mana sanatocinmu na arewa. Wallahi abin mamaki, doka ta sha karatu biyu, amma mafi yawanci su, kamar yadda Comrade ya faɗa, ba su san me dokar ta ƙunsa ba. Wannan da isnadi ingantacce nake gaya maka. Don ni da zuwa ga wanda ya tambayar, zuwa ga shi wanda ya yi abin kai, a taƙaice ma akwai wanda ma a cikin dariya da raha yake faɗa, ya yi gwamna, ya yi sanata, yake cewa shi fa tun da yake bai taɓa karance constitution ɗin Najeriya ba, kundin tsarin mulki na Najeriya.
Wanda ya bashi kujera.
Wanda sanadiyarsa ya kai wannan kujerar. Inda za a yawwa.
Da shi ya aiki har ya rantse shi zai kare.
To saboda haka akwai wannan matsalar. Sannan abu na biyu kuma akwai rashin bayani bai ɗaya da rashin cancanta a duniyar malinta. Kullum aka yi maganar yin tsaftace harkar malinta ta hanyar dokar wa'azi da magana, mu muna tashi tsaye mu taratsi, wanda kuma babu abin da zai saita mu ya ɗora mu akan daidai irin a tabbatar da cewa wanda zai yi wa'azi ya kira mutane ya cancanci ya yi. Ai makwabtan mu Kiristoci ba haka suke ba. Akwai abin da suke kira impastors, waɗanda suke sun zama fastoci ba bisa ƙa'ida ba, baka je seminary ba ka zama fasto a wani dalilin. To mu waye da waye a cikin malaman ku suka ce ku ne malamai? Aƙalla ma tukunna a cikin malamai ko ƙungiyar ku sun yadda kai tsaye fa sai dai ka tashi kaga kowa ya zama malami, musamman yanzu lokacin media. Kuma da batun shi yanci din. Wallahi na ji daɗin maganganun da Comrade da kuma maganganun da barista ta yi, amma damuwar mu kullum dai muna faɗa abin da ya fi shafar mu ne. Yancin yana da faɗi, kamar shi a wannan nasi dawo wanda shi aka rattaba hannu a kai, ya taɓo ɓangarori daban-daban waɗanda musulunci yana da ta cewa a kai. Duk abin da ya taɓa mai kyau dama akwai shi a musulunci. Kawai mu ƙoƙarin da za a yi mana a tabbatar da adalci sai waɗannan ɓangarorin su yi aiki. Kamar abubuwan da malama ta faɗa, ba daidai ba ne ba ka auri macen da ba za ka iya riƙe ta ba. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Kuma gashi nan ma wani irin ƙarfin iya magana ta Allah a cikin Alƙur'ani, wa alal mauludi lahu, sai ce rizquhunna. Rizquhunna, ko abin da zai sa ta farin ciki ne, in dai sai ta siye shi zai sa ta farin ciki, dole kai za ka biya. In ko baka biya ba sai an gurfanar da kai a shari'a. To a gyara mana harkar shari'a ya zama babu cin hanci, babu rashawa. Yaran alkalai a tabbatar da waɗanda suka cancanta ne suke yaran alkalai. Za ka samu alkali mai imani da ƙoƙarinsa da komai yayi abin da ya dace, amma a samu waɗansu azzalumai ma'aikatansa waɗanda shi bai ma san me ake ciki ba, iya abin da doka ta ce masa yayi ya tafi.
Ma'aikatansa.
Wani lokacin kuma a samu wani alkalin shi ma yana da wani abu na abin da ya shafi harkar cin hanci da rashawa. Sai ka ga mace ta zo miskiniya an tatse ta akan wani mijinta, shi kuma ya je ya bi ta wata hanyar ya yi tasiri akan abin da ƙarshe an cuce ta. Ashe kenan ita kanta shari'ar ya kamata a gyara ba in aka gyara shari'ar to 'yancin mace dama yana nan a ajiye. Wayannan abubuwan da Gender and Equal Opportunity Bill ta mai da hankali a kansu. Na ɗaya, wajibi ne a daidaita mace, ku zan kawo su ba lallai a jere ba, amma dai mafi muhimmancin su guda bakwai. A daidaita mace da namiji abin da ya shafi harkar ilimi. To wannan mu muna da shi dama a addini, gashi nan duk inda aka ce namiji to yau wato har da mace a ciki.
Idan ma barista ta yi bayani.
Na biyu, a ta fuskar lafiya. Dole tana da yanci ta fuskar lafiya, akwai sharhohinsa akan. Na uku, ta fuskar aiki. To a ta fuskar aiki, employment suke cewa kenan ko? Sun nassanta adadin wato kaso kaza bisa ɗari. Na ya ɗan kwanta min tun da na kwan biyu da karanta abin. Muƙaddara an ce a ba su kaso kaza bisa ɗari duk wata ma'aikata da aka yawwa yawwa na 30, to kaso 35%.
Misali a ce 35% affirmative action ne ko?
To a nan ita shari'a ba wannan kasan take kallo ba. Abin da take kallo shine Amana, a riƙe amana. Shin mace ce za ta iya yin wannan aikin? Yin aikin ba zai tozarta asalin halittarta ta mace ba da kuma ayyukan da shari'a ta ɗora mata na kula da tarbiyyar yara da kula da gida da kuma tsare mutuncinta addini, ba za ta zama barazana ga wasu ba? In har aka cika wannan sharaɗin, to in aka ce kaso 35 ma ya zama ba zai isa ba, ko kuma su sai ma sun kai 50, shari'a ta yadda. Ba maganar wani 'yancinsu da aka danne musu. Kawai ita shari'a wasu qualities take kallo, ba wai kallo take na yawa ba.
Shari'ar musulunci.
Shari'ar musulunci ba kallo take na yawa ba. To kuma sannan idan ka kalli hatta mutum da Turawa su ne mudubi, su ne superpower, a cikinsu ne akwai superpower, su muke kallo, su kansu in ka lura sai ka ga ba haka suke ba. Sannan abu na huɗu, a ba su a daidaita mace da namiji abin da shafi harkar siyasa. Yadda namiji yake da damar ya fito takara, haka kamata haka mace take da dama. Sannan kuma yadda za a faɗakar cewa a kada a nuna bambanci. Yanzu mun ga lokacin da Hillary Clinton ta fito da ita da Barack Obama suka fito takara ta zaɓe. Mun ji kalamai da aka dinga yi na fafutukan neman zaɓe wanda ke kira campaign da agitations da maganganu da sauransu, abubuwan da bai huce dai mu ma abin da mu kanmu din muke ba. Daga ƙarshe kuma hukumomin da masu ruwa da tsakin da su ne suke sa halewa a zama shugabannin. Ai tun daga kafin ma a yi nisa, manazarta da masu fashin baki suke cewa ba za su ƙyale ta ta yi ba saboda mace ce, kuma abin da ya faru kenan. Saboda tana da wani tsari na halitta da Allah ya yi mata, wanda in suka yadda suka huce wannan tsarin wanda Allah ya yi, to kila manufofinsu ba lallai su cika ba. Ashe kenan ya nuna kenan a siyasa mace tana da iyaka.
A gaida malamai, kafin mai sallama da bakin namu, za mu buga kusa a kan dalilan da ke sawa a kawar da kai dangane da batun 'yancin mata da kuma matakan da za a iya ɗauka a addinance, a al'adance da kuma hukumance domin iya rage wagegen giɓin da ke akwai tsakanin damarmaki da mata ke samu da ta iyaye maza. Muna godiya ta musamman ga bakin namu, Barista Aisha Aliyu Tijjani da Ustaz Abubakar Abdulsalam da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo. Sai Mahmud Ibrahim Kwari da ya ba da gudunmuwa ga nasarar shirin da kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin. A madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne.
Tumuwa madalla, da wannan ne muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a takaici.